To shine fa gashi kamar yadda ake gani a ciki, irin istihza'in da aka yi wa annabawa, to yanzu al'umma annabin ma suna yi masa. Gashi da kansu wani ya ce ba annabi ba sa buƙata. Akwai wani ma da yawa na jina cewa annabi ba shi da albarka, dan me za a ce ana neman albarka annabi? Eh, annabi ba shi da albarka. To kuma mutanen nan duk an san su, amma abin mamaki za ga kuma malamai wanda suke tare da waɗannan waliyai, almajiran Shehu Tijjani da Abdulkadir, kuma sun zo sun haɗu tare da su, kuma ka ga suna soyayya da su, wanda zama da su ma ba shi da amfani, balle ma mu'amala da su. To saboda haka irin waɗannan abubuwa lalle sai an yi hattara da su. Idan an ce manzon Allah ba a neman taimakonsa, to wannan ayar da ta ce ja'uka, ja'uka, in sun zo maka, to me yasa Allah bai ce ja'uni ba? Aƙalla ma ya ce ja'uni wasu gafarar lahum rasulu. To ko hakan dai aka yi, an ji ba su je gun annabi sun nemi taimako ba, da suka je gurin Allah, Allah bai karɓa ba, sai da ijira annabi istaghfara lahu, sai da annabi ya shigo cikin matsalar sannan Allah ya karɓa. To shi ya fito kwata-kwata ce ba sa buƙata, saboda yana so ya zage wasu waliyai, ya ma zazzage su tun da kan Shehu Ibrahim da Abdulkadir, Shehu Usmanu, Shehu Tijjani, duka sai da ya zage su gaba ɗaya. Ya ce ba su da albarka, baya neman albarkar su. Ya ce ɗungurungun ma annabi Muhammadu ma baya neman albarkar su. Haka ya faɗa, kowa yana ji, kuma ba abin da aka yi. Kuma an tashi gwamnatin jihar Bauchi za ta kama shi, abin da sun haɗa kansu daga Kano ma wasu suka tafi, aka yi gungu suka ce wallahi an taɓa shi su aka taɓa. Tilar gwamnatin Bauchin ta haƙura, saboda gwamnati ce ta siyasa, ba gwamnati ce ta Allah ba. Tana neman ƙuri'an mutane ne, tana ganin kuma waɗannan za su iya bata matsala, shi yasa sai ta ƙasa da magana. To duk dai wanda suke irin waɗannan abubuwa da irin munafukan malamai, da yanzu malamai munafukai da yawa sun fi yawa ma. In an malamai sun gyaru, wallahi al'umma gyaruwa za ta yi. Amma mafi yawan malamai yanzu sun sauka daga koyarwar ma magabatansu, ba ma wai ta koyarwar Allah ba, yadda ma magabatansu suka zauna su ba su irin wannan rayuwar ba. Yadda magabata suka yi, suka sadaukar, suka riƙe almajirai, suke ba su ilimi tsakani da Allah, suka ciyar da su tsakani da Allah. Yanzu ka koma duka galibi gidajen shehunanmu za ka tara abin ya yi ƙasa, saboda ba a iya yin komai. Yanzu abin mamaki, kamar Shehu Abul Fatahin nan, a ce a san kai zauna gidan Shehu Atiku, auren fari ma Shehu Atiku ne ya masa, kamar ɗan cikinsa, ya sama masa gidan haya ya zauna da matar, kuma yake ba su abinci tare. Kai an ce yarsa ta farko Aisha, ragon sunanta ma da kayan ƙauri Shehu Atiku ne ya yi masa, da kansa yake faɗa. Ya ce abin da Shehu Atiku ya mai, ce ko ubana yana nan ba zai iya min haka ba. To duka irin waɗannan gashe da suka zama, an kuma rene su reno na Allah, an ɗora su akan tarbiyya ta san manzon Allah, an ɗora su akan tarbiyya ta riƙe hidima ga annabi da yi masa salati dare da rana. Shu'ab Fati ni da shi yake gan, yace lokacin da suke zama su salatul fati, yace wallahi ina tafiya ina ganin hasken manzon Allah a gabana. Ni da shi yake gan a ɗakin sa a Maiduguri. To yanzu irin waɗannan bayin Allah, ko su waɗannan irin Shu'ab Fati ka zo zaka ci mutuncinsu, ai ca a kanka, balle manzon Allah, wanda duk halittar da Allah ya samar saboda manzon Allah ne. Tunda ya ce annabi rahama ne ga duk halittar Allah. Har a manzo Allah ran nan muka karanta, Jibril ya ce manzo Allah yake tambayar sa, a rahaman nan tawa me ka samu? Yace an kira ni muda'in samma amini. Yace ba dan wannan ba ina cikin tsoro. To kuma saboda wannan rahamar taka ne Allah ya riƙe ni muda'in samma amini. To ka duba irin wannan garade. Saboda haka ko ba wannan ya haifar da wannan ba, waɗannan ɗulaka'un da nake faɗa na farko da suke tattare da annabi, su ne suka shirya, su suka dinga shigar da abubuwa. Saboda mai kullun dama suna gaba da Bani Hashim. Dan me tun a jahiliya Bani Hashim suke sama da su, su suke kula da Ka'aba, su suke kula da rijiyar Zamzam, su suke kula da alhazai. Su kuma duk sauran ƙabilun, su Bani Umayya, su Bani Nadir, su dukkan ƙabilun nan suna gefe, sai dai harkar kasuwanci da kuɗi. Sun daman suna da kuɗi, kusan sun fi Bani Hashim ɗin kuɗi. Wanda yake ya ce ya yi kuɗi, Abbas ne ya zama shi ma attajiri yana da kuɗi.
Wasu daga ciki, amma harkar ne kula da harami tun da can a hannun Bani Hashim take. Wannan abu yana damun sauran gidajen su Quraish. To su ne ainihin tsatsan Annabi Ibrahim, tsatsan Annabi Ismail. To kuma manzo Allah ya zo ya fito a cikin, suka dinga ƙoƙarin sai sun taɗe shi ta kowane hali. Ka duba, karanta surat Yasin. Allah ya faɗa cikin surat Yasin, ya ce mafi yawan su ba za su yi imani ba. Ko ku sun yi ɗin ma, kaga duk na boge ne. Duk irin wannan hadisan da za su sarrafar da daraja Annabi, galibi su suka shiga da suke sawa a rubuta, ana rubuta don a sarrafantar da darajar manzon Allah. Ka je ka karanta tarihin ka gani da tarihin hadisin ma wajen da ake mutsalawul hadis, ka ga yadda aka dinga tattara hadisin. Allah ya sa mu dace. Allah ya mana katari dan albarka Annabi. Salati 10 ga Annabi.